Hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin Siyasar Najeriya Yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya Yau na P&B TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko, tare kuma da masana al'amuran yau da kullum, domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin Siyasar Najeriya Yau.
Jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PNB daga nan babban birnin tare Abuja zuwa duk inda kuke a faɗin duniyar nan, ni Abdullahi Umar Kwarba nake cewa assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Siyasar Najeriya a Yau. Shiri ne da muke leƙawa cikin harkokin siyasar ƙasar haihuwar mu Najeriya. Najeriya ƙasar mu ta gado, domin mu lalubo wasu abubuwa da suke wakana domin tabbatar da ganin cewa mun tattauna har ma mun taune domin ku amfanin ku masu sauraron mu a wannan shiri na Siyasar Najeriya da ke zuwa muku da wannan gidan talabijin na PNB. Bayan ni da na kasance a cikin zauren ko muna tare da wani mai fashin baki ƙwararre a wajen tattaunawa akan al'amuran da suka shafi harkokin yau da kullum, musamman ma harkokin siyasa, shine Ibrahim Sha'ibu Gadangayan, kuma a shirye yake ya ba da gudunmuwarsa 100% domin tabbatar da samun nasarar shirin a wannan lokaci a yanzu. Don haka bari in amfani da wannan dama mishi marhabin lalai cikin wannan shiri na Siyasar Najeriya a Yau. Malam Ibrahim Shaibu Gadangayan, barka da shigowa.
Barka dai, Malam Abdullahi. Assalamu alaikum masu kallon mu.
To, an ce wai kallo ya koma sama da ake cewa wai shaho ya ɗauki giwa maimakon a ce giwa ta ɗauki shaho.
Na'am.
To me wakilin mutane sun yi wannan daɗin gishirin zancen ne saboda kila suna ganin giwa tana da nauyi, ba za ta iya ɗaukan shaho ba. To amma kuma shi ma shaho ya yi kaɗan a iya ɗaukan giwa.
Kwarai kuwa.
To amma duk da haka dai, komai ma'anan wannan gishirin zance yake, abinda ake cewa Kwankwasiya, Kwankwaso, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
Kwankwaso. Na'am.
Wai yana shirin barin jam'iyyar ta NDC, yana shirin barin wannan mukami nashi na mataimakin shugaba da za su tsaya shi da Peter Obi da za su tsaya takara idan Allah ya kai mu shekara ta 2027.
Gaskiya ne.
To ko me gaskiyan wannan labari? Labari ne mai ɗaura kai. Amma kuma wasu kila masu kallon mu za su iya cewa ai shi dama sababbe ne daga can, tsallan bakaɗe ba wani abu ne sabo ba. Ya sha tsalle daga wancan jam'iyya zuwa wancan jam'iyya. Don ina ganin cewa kila shi yasa ma aka ƙarfafa wannan jita-jita, saboda ai ruwa baya tsami banza. Kuma kila a sa a ce ai sababbe ne, ya saba da tsallan, saboda haka in yanzu ma ya sake tsallan daga wannan jam'iyya ya koma ba man mamaki. Ina ji shi ya sanya ma aka karfa wannan jita-jita cewa a jihar Kano ma har wasu suna ganin suna ma ikirarin sun kore shi daga jam'iyyar NDC din. Kuma ba dan komai ba saboda ya je Kanan ana ta janye wasu 'yan takara da aka tsaya su takara a jam'iyyar. Ina jin shi ya baiwa mutane haushi, kuma shi ya kila ma an ma sharri ne, shi ya baiwa jama'a su yi wannan sharri cewa ya bar jam'iyyar NDC din, ko da ke dai ba a ji daga bakinsa ba. Ko da ke akwai waɗanda muka gayyato muka nemi mu ji ta bakinsu, in Allah ya sa mun same su a cikin wannan zaure, sun samu haɗawa da mu ta hanyar Zoom, to za mu ji bayanin gaskiyan al'amarin. Ɗaya daga cikin shi ne Honorable Said Hassan, wanda yana ɗaya daga cikin waɗanda za su tsaya takara a ƙarshen wannan jam'iyya ta NDC da aka ba shi tikiti a jihar Jigawa. To me wa kila idan ya samu dace, ya dace ya samu haɗuwa da mu, zai muna bayani ko ƙarin bayani akan wannan zargi da ake yi Cewa wannan madugunsu na jam'iyyar NDC, NDC ya yi tsallan baka, ya sake tsallan baka yana ƙoƙarin ya faɗi, sai dai kuma daɗin da kuma jita-jitan bata bayyana cewa inda ya nufa ba.
ADC. NDC.
Amma kuma wasu suna cewa a kila jam'iyyar PDP ne, wasu kuma suna cewa a'a, jam'iyya mai ci ne, jam'iyyar APC. To ko ma dai menene, wai a ranar wanka ba a ɓoyen cibi, ran da aka komi dai gaskiyan labari zai fito nan gaba iris za mu iya jin wannan labarin. Kafin mu sadu da shi Sa'idu Hassan, kuma muna sa ran shi ma Barista Ibrahim Alƙali, wanda yake na daga cikin lauyoyi ko ma lauya a jam'iyyar Kwankwason ta da ta farko, wanda zai bari
NNPP.
Yawa, NPP. Barista Ibrahim Alƙali kile ya shi ma ya samu nasarar saduwa da mu a wannan zaure domin ya mana ƙarin bayani. To amma dai kai a matsayinka na mai fashin baki, ya kaji wannan labari, ganin cewa dama shi Kwankwaso da Peter Obi a wannan jam'iyyar, wasu ba zargin da ba a yi ba dai lokacin da suka bayyana cewa sun bar jam'iyyar na ADC zuwa NDC daga ADC. Kai yanzu ban ya ka samu wannan labari ko kuma ce jita-jita?
To, ni wannan labari na daidai tukunna bai bani mamaki ba saboda 'yan dalilai. Na farko, dama ita siyasa ta gaji haka. Tunda so da yawa Eh.
Siyasar mu ta Najeriya kake nufi? To.
Eh, tunda ai so da yawa mu mun sani a Najeriya 'yan siyasa ba, musamman manya-manyan 'yan siyasa ba siyasa suke na aƙida ba. Siyasa ne na biyan buƙata, wato interest. So sukan sauya sheƙa daga wani jam'iyya zuwa wani jam'iyya idan suka ga jam'iyyar da suke cikin ta tun farko ba za su kai mu cimma burinsu ba. Yawwa. So domin ka ji labarin haka game da Kwankwaso ba abun mamaki ba ne. Sannan kuma mu a sanin da aka yi wa Kwankwaso dama a tarihin siyasar shi, an san shi da sanin canje-canjen jam'iyyu. Ya sha yin wannan a baya, ba shi kaɗai ba. Misali, an san ko malam ko shugaba ɗan takarar shugaban ADC Atiku Abubakar, shi ma an san ta canje-canjen siyasa. Su biyun na haka siyasa su take. Ka fahimta ko?
Eh.
So saboda misali ya canza daga wani jam'iyya ya kuma wata jam'iyya, ba abu mamaki ba ne. Mun san sa ya yi PDP.
Wato ya aika.
Ya aika, ya yi PDP, ko ba haka ba?
Eh.
Ya zo ya APC ko ya zo ya NNPP, yanzu kuma ya dawo ya shiga ADC. Sannan daga ADC nan kuma kamar za su kitsa abin arziki a cikin ADC nan, sai kawai muka ji kwaram ɗin, sai gashi a NDC.
NDC.
To ka dubi yawan jam'iyyu.
Tare da Peter Obi ko?
Yawa, tare da Peter Obi. To yawan sayan siyasa nan, musamman wanda suke can can musamman, ai wannan ba abun mamaki ba ne a gare su. Su mabiya dama idan suna da shugaba wanda kuma suke mishi mahaukacin biyayya, irin yadda ake wa Kwankwaso da Peter Obi.
Ban gane ba, mahaukacin biyayya.
To ai Fasara ne, ban san da zan fasara ba.
Mahaukacin biyayya.
Eh to
Ba blind
blind followership shine na sai ko bari ce makauniyan
biyayya. Eh, makauniyan biyayya, amma Ai to makauniyan biyayya kamar yaya?
Makauniyan biyayya. Wa'anda kamar ma mabiyansu.
Eh, na gane.
Ka fahimta?
Eh.
Mafi yawa mabiyan wa'annan mutane guda biyu, da Kwankwasiya da Obidient Movement ɗin, yawancinsu ba su damu da aƙidan siyasa ba, ba san menene manufan siyasa ba.
Kwankwasiya da Peter.
Tsabagen ƙauna da soyayya na shugabanninsu Na Peter da Kwankwaso.
na mutum na Peter na Peter da Kwankwaso.
Shi yasa kawai suke musu ido rufe.
Au.
Musamman na Obidient ɗin nan, kana fita yanzu a social media ka faɗi magana komai gaskiyanta ɗan ƙanƙani layi ɗaya game da mara abu mara kyau game da Obidient, to sai ka samu comment sama da 1000 ana zagin ka.
Ana au ana mai da na ɗauka za a mai da martani.
Mai da martanin kenan, amma su ba su mai da martani na Allah da Annabi, sai zagi zagi, ba irin zagin da baka sha ba. In mun fita zan nuna ma layi, magana ɗaya kawai ne layi, amma tun jiya, tun shekaran jiya da na buɗe Facebook sai na ga new comment, wane wane mention you, kuma da na buɗe zagi zan gani. Ka fahimta ko?
To kai kanka kenan wato abin.
Eh, a to ai ni kuma nakan shiga ne domin in testing temperature, abin da ake faɗi a kansa haka ne. So haka yadda suke, haka mabiyansu suke. Su dai yanzu nan in sun ga ba za su samu yin buƙata ba, za su koma nan.
To shi Kwankwaso ba Baka ɗauka wani abu na kan Kwankwaso ba, ka rubuta wani ba Kwankwaso ba? Akan Kwankwaso na ce ba Eh, kamar yadda kake yi a kan Obi ɗin.
Rubuta A ba in kuma kace kake yi kamar halina ne kenan. Ka fahimta?
Eh.
Kamar yadda ka kamar yadda kace kai akan Obi, ai kuma ba wani abu nace ba. Yau kawai abin da nace shine Samun nasarar Obi a siyasan 2027, zai samu nasara, amma fa a kudu maso gabas kawai. To, maganar kawai da na faɗa kenan.
To, shi wannan ai da sai ka rubuta kuma samun nasarar Kwankwaso a NDC a shekara ta zai samu nasara kawai a jihar Kano.
Ina da dalilin wannan rubutun. Na gaya maka yadda ake ce min ga yanayin su, ni nayi ne saboda in test ji haka yake. Ai ba ko wannan da na faɗa, ai ni na san ko a arewa maso tsakiya na san zai samu kuri'u da dama. Ko a jihar da na fito, a kudancin Kaduna, ai na san zai samu kuri'u da dama. Kamar yadda na gaya maka, na yi ne kamar na san ma zaka gayyace ni wannan hiran, ba ma sani ba. Ka fahimta ko? Ni dai na yi ne don ana ce dai akwai
Wai na ɗauka cewa kila abin da ake ce balancing, tunda ka faɗa akan wannan kuma tare suke, a jam'iyya ɗaya suke, kuma da suke takara, masu kallon ka za su san tunda kana so kai testing ne. Kila ma an kai testing akan wannan, sai ka je wajen wannan shi ma kai testing, tunda duk ka kira su blind menene
Ai ba ni ba Ko ma haka ne, yanzu dai akan Kwankwason nayi, akan shi Peter Obi din nayi, kuma na samu ansa yadda nake so in ga ansa yadda aka ga abin din, kuma haka na tar.
masu makauniyar biyayya.
Ba irin zagin da ban sha ba. Yanzu nan in mun tashi zan buɗe Facebook, zaka ga sai kaga sabon comment.
Wato yadda ka menene ake cewa, yadda ka dafa abin haka ci abin ka.
Haka ne, haka ne, kana ina ma kan ci, saboda zai wuya in koma ban ga zagi ba.
Ka bai kada zaka yi zagi, kana sha'awar zagin ne? Kana sha'awar zagin ne ko?
Shi ne nake gaya maka alaman cultic followership. Ina tunanin wani ya taɓa tambaya na a cikin waɗannan kusan 70 ɗin, wani ya ce min, "A to me hujjanka na faɗin haka?"
Kai kuma sai ka ba.
Ka fahimta ko? Wani ma an bai mun tambaya ba sai ya ce, "To ai da kace haka akan Peter Obi, ai haka kai ma ko ma waya ma diginka, haka ma wani, haka ma wani." Duk ban samu wannan ba, sai dai zagi da ashar. Shi yasa nake baka misali, saboda yanayin yanda shugabanni suke tsalle-tsalle daga jam'iyya zuwa jam'iyya domin neman biyan buƙata. Ka fahimta ko? Haka suke tafiya da mabiyansu. To amma in case of Kwankwaso, tunda yanzu maganar Kwankwaso muke yi, in case of Kwankwaso, har ma daga cikin masu bin sa din yanzu haka a cikin garin Kano ma an samu saɓani, da akwai wanda suka dawo daga rakiyar tahiya saboda sun gaji da tsalle-tsallen nan da ake yi.
Oh, za su bar shi a jam'iyyar.
Ai da yawa sun janye.
Mun dai ji cewa wai an ce wai ba akwai wani ɓangare na jam'iyyar NDC da a Kano ta kore, ba mu da tabbas, amma akwai Yanzu kore shi.
rada da sun kore shi. Yawwa, to kai ma ka ji kenan. To irin abubuwan.
Amma ba mu da wani tabbas na tabbacin wannan labari ko sahihancinsa, amma dai labari ne da yake shawagi a kafofin
sada zumunta.
Sada zumunta.
Yawwa. To saboda haka tambayar da kai min, ni gaskiya ban yi mamaki ba. Ka fahimta ko?
Eh, na fahimta.
Abu ne da zai iya faruwa. Amma kuma akwai mutane masu analysis ɗin siyasa. Ka fahimta ko?
Eh.
Suna ganin cewa kamar wannan ma ita ma wata irin taku ne. Domin a ɓararraka kan 'yan Najeriya.
Wani salon taku ne.
Salon taku ne. Ku rasa yadda kuka yi, ku rasa yadda ake yi. Sai dai daga baya kawai ku ga abin dab da siyasa, dab da kuri'a, abin ya gama canzawa. To saboda haka nake ganin cewa ina tare da mafi yawa da suke ganin kamar wannan ma wani irin taku ne.
Ka kira su.
A yadda muke magana nan yanzu haka, akwai waɗanda suke cewa akwai yiwuwar ma duk wannan wasannin da ake daga baya dukansu su game su zo su haɗe a kuɗin jam'iyya ɗaya domin a ƙarfafa jam'iyyar opposition, wato jam'iyyar hamayya na ADC ko na NDC din guda ɗaya, duk a tare a ciki a tsaye da mutum guda ɗaya zama takara. Sannan akwai wanda suke ganin ma cewa ai ma duka ɗin ma kamar aiki ake ma shugaban ƙasa mai ci. Akwai masu kallon haka, da shi Peter Obin, da shi tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan, da shi ma Kwankwason, ana ganin kamar duka yara ne na shugaban ƙasa mai ci, wato Ahmad Bola Tinubu. So duk da yadda ta kaya, in muka kai kusa akwai lokacin da gaskiyan za ta fito. Ana duk da za a fara ƙoƙarin jefa kuri'a, insha Allah za ta fito fili kuma za mu gani. To amma kuskuren da 'yan siyasa suke, in ma wannan duk tsabagen take-take ne suke yi da za su rikita kan 'yan Najeriya, to lokacin da dole sai sun nuna gaskiyan zai zo, kuma a lokacin da suke tunanin it's too late for 'yan masu jefa kuri'a su canza ra'ayi. Amma ina gaya maka, al'amarin jefa kuri'a na ɗan Najeriya a yau, ko a bayan kwana 3 za a yi zaɓe, kuka fito ko nuna wa mutane ga gaskiya, to already mutane sun riga sun yi making mind ɗinsu wa za su zaɓa.
To.
Eh, so da yawa, mafi yawan mutane, musamman a inda talauci yake mai ake cewa yayi kamari, da yadda ake mugun jin wuya, kuma kai yanzu ma babu wani inda ake ji babu inda ba a ji. Don ko masu hannu da shuni da idan suna kashe naira 40,000 su cika tankin man su, yanzu ina tabbatar maka sai sun cika 100,000, sai sun sa 100,000 su cika tanki. In da suna sai da buhun shinkafa 100 su ajiye a gida, yanzu sun dawo suna sayan buhu 20.
To.
Don babu wanda wannan halin da ake ciki na yau Bai shafe shi ba. Sai mutane ɗaya.
Mutane ɗaya, ban gane ba.
Su ne 'yan siyasan. 'Yan siyasan kuma wanda ake yi da su. Su ne kadai wanda abin bai shafe su ba. A kana dan majalisa ne na jiha ko na tarayya, a kai gwamna ne, a kai shugaban kasa ne, a kai wani director general ne wani kamfanin gwamnati sosai wanda aka ɗauka aka danka ma political appointment riƙe, to wa'annan ba san abin da ake ji ba. Amma ban da su, har ɗan kasuwa irin Dangote suna ji a jika, saboda ai kwanaki yayi magana akan da ake damunsa akan maganan bayan an yi magana da yawun shi da ake cewa ai kuɗin farashin siminti yana ta ƙaruwa kaza kaza, ce to halin da suke bi da kuɗaɗen da suke kashewa kafin su je su siyo abubuwan da suke buƙata a ƙasashe daban-daban, su haɗa su yi wannan chemicals ɗin, su yi simintin nan, dole sa su ma, tun da dama ai ana business ne domin ai riba, dole su ma su ƙara kuɗin siminti.
cewa su har hada
To kaga ko su suna ji a jika. A taƙaice ne, ko bayan kwana ko kafin kwana 3 kuka canza, kuka fito da gaskiya, kuka ce to duk mabiyan ku su je guri kaza, to mabiyan nan sun riga sun shirya, kuma sun riga sun shawara da zukatansu, sun san wa za su zaɓa, kuma wanda yanzu ba a ma harkar jam'iyya. Yawwa, to ka ji bayani na kenan ta wannan tambayar. Dan yanzu dan Najeriya ne wanda yake cikin gari yana zanne, wanda kuma yake tunanin jefa kuri'a, insha Allahu baya la'akari da wani jam'iyya ka fito, yana dai la'akari ne da kai wane ne kai.
Zan gane ba. Ba zan gane wanda kake
Ka ji bayanin kenan.
Haka. To, bani muna ƙoƙarin mu sami ɗaya daga cikin waɗanda suke ƙoƙarin sami mu ta du, to amma ina ganin cewa ke da akwai matsalar network, don haka bari mu ci gaba da bayani akan waɗannan bayan Allah, wato Peter Obi da shi Kwankwasiya ko Kwankwaso ko kuma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ka yi wani magana tun a farkon shirin nan cewa suna da makafin masu biyayya wanda suke saboda imanin da suka yi da su da kuma irin ƙarfin soyayya da suke musu.
Ƙwarai kuwa.
To ni sai na ganin cewa ai ko a lokacin jam'iyyunmu na da an samu irin wannan masu son jam'iyya, kamar yadda irin su wanda suke biyayya ga Malam Aminu Kano. Kaga yadda suka duge har ana aka samu 'yan santsi da 'yan taɓo. 'Yan masu Malam Aminu wai su ne 'yan taɓo.
'Yan taɓo, turimi.
Su Turimi su ne 'Yan santsi.
'Yan santsi. Saboda daga baya sun sulluɓe.
Har ma akwai wata waƙa a lokacin da ake cewa mu santsi baya ɗiban mu saboda mu gaji rashin mutunci ba.
Gaskiya ne.
'Yan taɓo kenan.
Eh, akwai wanda mai ma biyayya.
To ba ganin cewa saboda tsananin soyayya da koyayya da suke yi ma waɗannan bayan Allah, Kwankwaso da kuma Peter Obi ne yasa suka zama blind? In ka ce musu blind, kila za a ce blind soyayya, masu makauniyar soyayya, kila sai su ɗauka zagi aka yi musu koko.
A ba wani zagi ba ne, haka suke. Ai na ga maka hujja. Na ga maka hujja.
To ƙara bayani mu ji.
Ai na ga maka hujjan shine ba su da mafi yawan su ba su san ma menene aqidan siyasun su ba, ba san menene manufan siyasun ba. Kuma dalili shine har yau ina gaya maka, a siyasun na mafi yawa har yau, yau ɗin nan ba su da abin da ake kira written ideology, ba su da blueprint mafi yawan su, ina gaya maka da gaske ne. Dan da suna tsaka ji ideology shi ke riƙe ka ka tsaya guri ɗaya.
In na ki amfani da ideology din fa?
A to ai to me amfanin? Ai ma'anar political party shine people with the same ideology, same ideas in their head, kuma sun san ga pattern din da za su bi domin su tabbatar da manufansu.
Mana Ibrahim, na yarda da wannan magana da kake saboda abin da suke aikatawa yanzu. Amma akwai wata jam'iyya da za ta ce ba ta da manifest, ba ta da manufa? Saboda ai a lokacin da suke kafin a yi musu rijista, yana ɗaya daga cikin a ka'idoji za su cika su miƙa kundin su na da ke da manufofi da aim and objective ko da sauran wasu abubuwa da rules and regulations da dai sauran dokokinsu da sauransu, da yadda za su gudanar da zaɓe, da mutane nawa za a zaɓe da sauransu.
Kwarai kuwa.
A ciki ne kuma ake samun manufofi, wato aƙida ɗin da ga in suka ci zaɓe ga abin da za su yi ma jama'a, ga abin da za su a rubuce kafin ma a yi musu rijista.
Sun nuna ma INEC. Gaskiya ne.
To kuma kai gashi kana ce, shin akwai shi a rubuce ne ba su amfani da shi a aikace?
Na gode.
Ko me kake nufi?
Kaga yanzu zan yi maka tambaya kafin kuma yi maka bayanin nan.
To.
Tun daga bullowan jam'iyya, bari ma in fara tun daga 1979 na PDP. Dan Allah. Ƙila za ka iya ganin na PDP, bari in dawo baya. Ka fahimta? Yanzu da jam'iyyar APC da ANPP da me sunanta, wanne ne yanzu ake ciki?
ADC.
ADC. Da Allah, tun da kai ai ɗan jarida ne. Ka taɓa ganin ko a cikin yawon neman jawaban labaranka, ka fahimta, ko a cikin jarida ko a social media, yadda social media ta bunƙasa, wani ya manna cewa ga ideologies
Ga manufofinsa.
Ga manufofin ɗaya daga cikin jam'iyyun na, tsakani da Allah?
Babu, ban taba gani ba.
Baka gani ba ko?
Amma sun yi din.
To, bari in gaya maka abin da yasa na ce maka a zamanin a yanzu mabiya wa'annan two cult, wa'annan jam'iyyu guda biyu din, nasu daban da sauran mabiya sauran jam'iyya nasu.
Domin
Shi yasa na ce maka cultic followership, blind followership ko? To, a zamanin PRP da ka bada misali, ni ɗin nan, wallahi na gani, na ga principles na PRP da Hausa da Turanci.
Manufofinsu.
Na ga na jam'iyyar mu na Borno, GNPP, wannan kam ta daɗe a cikin akwatina na makaranta da Kanuri.
Yadda ka san Qur'ani kake mata kenan.
A'a, to ai kuma document ne ai lokacin ma ina da wayo ne.
Kana ɓoye.
Ina nufin Ta daɗe.
Ka ɓoye,
Ba ni na ɓoye ba. Na kawuna ne. Na kawuna ne. Bayan ya rasu da wasu abubuwa cikin abubuwan takardunsa, ni kuma abin da na gani ya dan sullube ya shiga cikin akwati na har da wannan. Shi wannan har na gama secondary school a 80s.
Kana ta aje da shi.
Ina ganin shi. Ka bayyanta daban da Kanuri ka da Hausa da Turanci a takarda ɗaya. Amma na PRP wasu ana raba, na Hausa daban aka yi shi, na Turanci daban aka yi shi. To, ni ina da na Hausa. Jam'iyyu sukan wallafa wannan su yi shi in form of booklet.
Dama ka san shi wanda ya gaji ya gaji Malam Aminu Kano bayan da rasuwansu, ai daga jihar Yobe ne ko?
Yawwa.
Yusuf wane ne aka ci a lokacin wanda ya gaje shi?
Na manta wanda ya gaje shi ko? Eh, a na waye sunan shi ne? Somebody Yusuf ko?
Ko dai jihar Borno ko Yobe, cikin biyu ne.
To ai Ai a lokacin da Borno da Yobe duk jiha ɗaya Ai a haɗe suke.
Da haɗe, yawa, haka ne. Haka ne.
A wane ne?
Malam Yusuf somebody dai.
Na so in tuna kuwa. So a lokacin ka sani kana bin jam'iyya saboda an baka takarda ka Ka karanta da Hausa ne, kila garraka Yarbawa ana yi musu.
Ka karanta. Ko kuma an je wajen kamfen an yi bayanin ga manufofin.
Ana ma bugawa, na gaya maka.
Eh, wai wanda ma bai iya karatu an faɗa mishi ga manufofin jam'iyya, ga in za ta yi kaza, za ta yi kaza.
Wanda ma bai gani ba. Ideology na jam'iyya.
Eh, to ai
To ideology ne za a faffasa a faffasa su zo su zama Agenda da manifesto da blueprint.
agenda.
Shi blueprint sai kun hau mulkin an rantsar da ku, sai ku ce to ga ajandodinmu, ya za a yi yanzu? Agenda number one, an ce provide education for free education for children between 7 years 7 years to 14 years.
Ilimi kyauta. shekaru 7.
Daga secondary school ko? To ya fito a cikin agenda ku ko? Ya fito a cikin manifesto. Sai ku sa shi agenda. To a blueprint sai ku ce how do we realize that? Sai ku breaking issue into pieces. Wace hanyoyi za ku bi domin ku tabbatar da wannan? Hana ƙarya ko me ake ce hana rantsuwa. The only person da na sai ya wannan a zamanin nan shine gwamnan Kaduna, Malam Nasir El Rufai. Yayi agenda din gwamnatinsa, yayi blueprint da yake bi tarnyan tarnyan tarnyan. Ka fahimta ko? To kila haka dan ɓangaren gurin jihohin Yarbawa kila a samu. Amma dai mu a arewa rabon su da su bi wai ideology na jam'iyya, a bi aqidan jam'iyya, 'yan siyasar mu su san me ya kai su neman wannan ƙuri'u a wannan ofishin. Ina gaya maka an daɗe da mantawa. So shi yasa kaga shugabannin suna wasa da hankalinmu, sun san baka san meye ideology ba, baka san me kake yi ba, kai dai tsabagen son Mr. X, bari ka bi shi, ko ramin maciji za ku shiga, in dai zai wuce gaba ya bi ka. Ka fahimta? To kai ma za ka bi shi.
To babu wani tunanin cewa ga abubuwan da babu wani tsari kenan da suka yi. To in suka je campaign, kana ganin me ka fahimta cewa suke yawo suke yadawa, tunda dai abin da babu aƙida, babu manufofi?
Suka faɗi abin da suka san cewa kana so ka ji. Ai kuma dukkan mutane da dama sun yarda a yanzu cewa mafi yawa abin da ke fita daga bakin ɗan siyasar Najeriya ƙayyayyaki sun fi yawa. Alƙawura nawa za a yi maka sai an rantsar ɗin, sai ka ga wani ma tun daga ranar da kuka sa kuri'a kuka zaɓe shi kuka turo shi Abuja, ba ku ƙara ganin sa ba sai ana tsoron shekara ɗaya a yi zaɓe. Saboda dama ya riga muku ƙaryan da zai yi, ka fahimta? Kuma ƴan koransa ya sun zo sun mai ƙarya, sun ce ƙauye kaza ana buƙatar buhun siga, an ba su kuɗin buhun siga 100, sun kawo muku buhun siga 20. Ka fahimta? Don da sai su riƙa cire mashina suna kai muku. A maimakon a inganta makarantun ƙauyukanku da mazaɓanku, a maimakon a tabbatar an san muku da ruwan sha, a maimakon a tabbatar cewa all primary health care facility, cibiyar neman lafiya, tuntuɓar lafiya na farko ake cewa ko, a tabbatar suna aiki.
Cibiyoyin kula da lafiyar jama'a.
cibiyoyin A maimakon a tabbatar Masana'antun da ke jiha dama, su ne ƙananan asibitoci ne da first contact ɗin ɗan ƙasa ko ɗan jiha ko ɗan mazaɓa a karkara da hanyar neman lafiyarsa.
matakin farko. Su ne ƙananan asibitoci ai. a karkara.
Maimakon a tabbatar muku an matsa ma gwamnati ta kawo muku wutar lantarki, duk an yi watsi da wannan. In lokaci ya zo sai a hau kan drum, kai sai ka ji kamar manifesto da ake karanta maka, tun da dama shi ya tsara abin da ya kamata kenan. A ƙasashe da suka ci gaba, mutum sai ya zo, in dai family ɗin 'yan siyasa ne mutum, sai ga tattaba kunnuwansa yana Democrat, Kakan shi ma wancan tsohon ya mutu, great grandfather ɗin, grandfather ya zo ya shiga siyasa, shi ma ya tsaya Democrat.
Saboda ya yarda da aƙidar.
Aƙidar family su kenan. Ka fahimta ko? Sannan uban shi ma ya zo ya ƙare a Democrat. Yau a haifi ɗa, shi ma ya girma ya shiga Democrat.
To
Ideology, principles ɗin su kenan.
To wannan karkar su Kwankwason da Peter su ce da su kake yi.
A da su nake mana.
Masu tsalle-tsalle.
Ai ba su kaɗai.
Masu tsalle-tsalle.
Yanzu misali.
Wato na ga ina lura cewa ko kwaɗo bai fi so tsalle ba.
Ina gaya maka, yanzu akwai ɗan siyasan da ya ce sai dai ya mutu a PDP, kuma har yanzu a PDP yake.
To shi wannan shi ne aƙida.
Tsohon gwamnan jihar Kaduna Ahmad Muhammad Makarfi. Akwai Sule Lamido. Ya ce sai dai ya riƙe a PDP, kuma har yanzu yana PDP. Kaga waɗannan mutane ne suka san menene siyasa, kuma ka kalle su dama 'yan siyasa ne tun da. Saboda sun san aƙidan da yasa suka zaɓi PDP tun lokacin da za su fara siyasar su. Sun dubi ƙa'idoji, sun ga principles ɗin, sun ga philosophy, sun ce to mu akan nan muka tsaya. Sun ƙi. Yanzu duk tarba tarba da ake a siyasa, ba Makarfi yana nan a PDP sa. Gwamnati Yawa, suna na dai bada misali wanda hankali wanda zai iya tunawa.
Suna nan ma da yawa, suna Ko a cikin manya manya ba.
Yawa. To haka tsalle-tsallen nan za a ƙare ko daga baya Kaman kwaɗi, ko daga baya a narke.
Kaman kwaɗi.
Dama da wasu ke zargi shine suna su biyun nan, har da ma tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan, ana ganin ana hasashe, bari in amfani da kalmar allegedly da wani abokin aiki da ake yawan faɗa. Ko ka fahimta? Shine ana
Ana zato, ana zato.
Ko ana zato.
Ana
ana zaton kamar dukkan su wa'annan din kamar suna Da Peter ɗin da Kwankwason da Goodluck ɗin, duk ana ganin kaman har da ma ministan Abuja, duk da dai bai fita ce shi ma yana takara ba.
da Peter.
Ana ga kamar duk aikin baban abin nan ake yi, baban shi shugaban ƙasa mai ci. Yawa, duk ana ganin kamar yawa.
Kamar shi yasa za su Amma zargi ne ko?
An shi yasa nace ana hasashe, ana zargi. Ana hasashe ko ana zargi. To in ma hakan ne, in ma ba hakan ba ne, idan lokaci yayi gaskiya za ta yi halinsa, kuma za mu gani, kuma za mu sani, kuma talakawa masu jefa ƙuri'a za su yi abin da ya dace suke ganin shi zai kai musu ga ci.
To ya kamata a ce mun shiga mun ɗauki wani mataki a daidai wannan lokaci, ganin cewa lokaci ya rabu kashi biyu. Ya kamata mu ɗan je mu shakata, mu sha ruwa, mu koma wasa.
To masha Wasa.
Kila ma a wani, amma kila aiki za mu koma tunda muna tare da ma'aikaci Ibrahim Shaibu.
To, ai ni na ɗauka za mu
Ya kamata mu shakata, mu sha ruwa, mu za mu dawo mu ci gaba da aiki. Amma kafin nan za mu yi ƙoƙarin mu ta gani menene ya faru, rashin network ne. Ka san muna da mutane biyu da suka yi alƙawarin za su Ba wanda ya iya ji mu a cikin su.
Da ya kamata su kasance tare da mu ba.
Da kuma suna ta nema na ta wayan salulan, amma kuma ba dama in musu magana, saboda bari mu dan shakata sai mu je mu dawo.
To masha Allah.
A duk lokacin da al'amura suka shige muku duhu, domin gano bakin zaren da samun haske, hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin Siyasar Najeriya Yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya Yau na P&B TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko, tare kuma da masana al'amuran yau da kullum, domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin Siyasar Najeriya Yau. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin Siyasar Najeriya Yau.
A duk lokacin da al'amura suka shige muku duhu, domin gano bakin zaren da samun haske, hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin Siyasar Najeriya Yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya Yau na P&B TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko, tare kuma da masana al'amuran yau da kullum, domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin Siyasar Najeriya Yau.
Jama'a masu kallon mu a gidan talabijin na PNB, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri. Barkamu da dawowa. An ce a sha ruwa koma wasa, amma mu mun dawo ba wasan zamu, saboda muna da ma'aikata ba ga shi Malam Ibrahim Shaibu Gadan Gayan, ko muna da wasu wanda za mu tattauna da su ta wayan tarho, wato a Honorable Said Hassan, dan jam'iyyar ADC kuma dan takarar wannan jam'iyya ta NDC a jihar Jigawa. Kuma ina jin ma yana tare da mu yanzu. Kuma akwai Barista Ibrahim Alƙali, shi ma dan jam'iyyar tsohuwar jam'iyyar Kwankwasiya ta da, kafin ya tsalle ya fada ADC ya dawo ga jam'iyyar, wato a Barista Ibrahim Alƙali, shi ma muna za mu sadu da shi a cikin wannan shiri. Amma dai da farko ga Honorable Said Hassan, kana jin mu?
Eh, ina jin ku. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. To a gurguje, saboda lokacin ya ƙure, bari mu ji ra'ayinka dangane da ɗare-ɗaren da ake cewa shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, madugunku na NDC mai tsayawa takara tare da Peter Obi a jam'iyyar NDC idan Allah ya kai mu shekara ta 2027. Akwai labarai da ba mu tabbatar da su ba da suke yawo, suke shawagi a shafukan zamani na yaɗa labaran.
One minute remaining.
Kuma ban sani ba ko za ka iya cewa wani abu dangane da wannan lamari?
To, alhamdulillah, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci. A duk zaka gani a wannan raɗe-raɗe da yake yawo a kafar sadarwa, zaka ga maganganu ne na son zuciya, kuma wasu an musu ba daidai ba. Dole su fito su yi maganganun, wanda kuma in ka duba zaka ga jam'iyyar ADC ta samu karbuwa ne a ɗan ƙanƙanin lokaci a cikin Najeriya. Za ka duba ka ga shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a Madugu ɗan ɗariƙar Kwankwasiya, za ka ga cewa mutum ne wanda ya duk jam'iyyar da zai shiga, za ka ga al'umma, mafi yawancin al'umma da suke arewacin Najeriya suna rige-rige da hanzari shiga wannan jam'iyya, domin ya yi abubuwa a jam'iyyoyi wanda idan ya shiga, wanda za ka gani ma sai kai mamakin ya aka yi mutum har ya ci wannan zaɓe. A kamar abin da ya faru ne a baya na marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. To yau a arewacin Najeriya, mafi a yawanci ma za ka ga cewa a yankin arewa maso yamma, za ka ga shi kaɗai ne jagora wanda yake ɗaukar al'umma ya ja su a jikinsu don a yi irin wannan tafiyar. Amma Abdullahi, magana ce ta gaskiya da kuma abin da ka gani da idonka sai ka faɗe shi. Na shiga taro da aka yi na mutanen Nasarawa, inda aka samu akasi na wajen yin primary election. Duk inda aka samu matsala a wannan primary election din, akan zo a samu Madugu don ya sulhunta. Na shiga a gidansa Maitama, kuma na je Miller Road a Kano, na zauna da shi, na ga yadda yake engagement da orientation na al'ummar da suka shiga jam'iyyar NDC. A jam'iyyar NDC jam'iyya ce wanda idan ka duba ga su kansu shugabanni A Saraki Dixon kenan, Sanata Saraki Dixon, za ka ga cewa shine founder na wannan jam'iyyar kuma shine shugaba a wannan jam'iyyar. In ka duba zuwa yawancin masu madafun iko duk daga South South suka fito, yankin Bayelsa. Wasu ma 'yan uwa ne a garin Saraki Dixon ɗin. Ni ɗan takara ne kuma ina a law and abiding da jam'iyya.
Kana bin dokoki na jam'iyya.
Yawa, amma idan an zo magana ta gaskiya, dole ka faɗe ta. Jam'iyyar mu ce NDC da na shiga kuma nake takara a cikin jam'iyyar nan, kuma ni ɗan takarar ɗan majalisa ne na tarayya da ta Jigawa. Amma abin da na gani, na zo screening, yawancin su ne suka yi min screening, sun tambaye ni ma cewa menene yawanci mutane da yawa ba su sai fom ba, sun zo suna ba zo screening da yawa ba su sai fom ba. Na nuna musu cewa ba wani abu ne, gwamnatin mu ta baya APC ita ta kawo talauci a cikin yankinmu na arewa, domin mu ba mu da wata sana'a da ta wuce noma da siyasa da kuma kasuwanci. To amma an tabbatar da waɗannan abubuwan, babu yadda za a yi a samu naira miliyan 2 da za ka zo ka sai fom don ka tsaya takara. Wannan ya damu mutanen arewacinmu. Mun ba na son buɗe maka wani sirri da na gani a cikin ita wannan jam'iyyar in zo in ce zan faɗi wasu maganganu masu yawa, amma shigowar Kwankwaso, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, shi ne mutane da yawa suke rige-rige, suke guje-guje don su shiga a maimaita kamar abin da aka yi a jam'iyyar NNPP ɗin nan tashi wanda suka yi, wanda za ka gani kawai Allah ne ya sa ya shiga wannan jam'iyya kuma ya zo ya ci takararsa. To abin da nake so ka gane, mahallin shahid, a shi shugaban wannan jam'iyya ko kuma founder na wannan jam'iyya, Kano, jihar Kano tana da local government guda 44, Bayelsa local government guda takwas take da shi. Saboda haka ba zai haɗa kwarewarsa da sanin makaman aiki da iya siyasa da iya sanin cin zaɓen siyasa ga Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ba. A wannan lokaci Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya zan yi amfani da wannan dama gaya maka, yana cikin fushi da butulcewa da al'umma suka rinƙa masa. Idan zai ɗauki sanata daga kudu ko sanata daga arewa ko sanata na tsakiya na jihar Kano, yana dubawa ba wai yaro na ba ne ko ɗan gidana ne, yana duba cancanta wanda za a yi karin ƙarfe tsakaninsa da Kawu Sumaila Batayya, tsakanin Malam Ibrahim Shekarau da Nasiru Gawuna, tsakanin can ɗan Batta da kuma a shi kansa deputy kakakin majalisa, wato Barau Jibrin. Idan ka duba waɗannan abubuwan cycle ɗin da nake lissafa ma, idan baka ɗauki jajirtacce ba wanda ya suke da al'umma, ya san sanin makamar aiki, ya san sanin siyasa, to billahi azimu za a zo a samu matsala. Kuma sai dai in ita jam'iyyar NDC din ba ta shirya cin zaɓe ba ne, akwai wata shi ne abin da nake son gaya maka.
To ban sani ba, kaga wannan washi da kake mashi wannan madugu na jam'iyyar NDC. To wannan raɗe daidai da ake cewa kila ma ya bar jam'iyyar NDC din, me kake ganin ya haddasa wannan raɗe daidai a tsakanin al'umma?
Wannan raɗe-raɗe ba gaskiya ba ne. Babu yadda za a bar jam'iyya. A jam'iyyar nan dole shine kwarjinin jam'iyyar nan, shine hasken jam'iyyar nan. Wannan abu zai maimaita mana kamar lokacin Muhammadu Buhari a 2007, 2011, 2015. Abin duk da suka faru a wannan lokacin shine za su faru, saboda an gano cin zaɓen ne, ana so a farfaɗa a yaƙi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a cikin wannan jam'iyyar don a ga ana ta sakewa ko kuma ta rawar gani a zaɓe na 2027.
To daga ƙarshe, kana ganin cewa wannan ƙoƙarin da yake baya raɗe-raɗin da ake yaɗawa, kamar da kace ba gaskiya ba ne, ba gani yana ba rasa nasaba da shi halayyar shi wannan madugu na daga wancan jam'iyya, da yana wancan jam'iyya ya koma wancan, cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya canza jam'iyyu, cikin duka duka bai wuce wata 3 ba ya canza jam'iyyu har sau uku. Ba ganin cewa shi wannan yana dalilin da yasa ake wannan raɗin? In ma sharri ba ka jin dalilin da yasa ake sharrin kenan? To. Barista Ibrahim, kana tare da mu, kana jin mu?
Yanzu nake jin ka, tuna na ji ka shiru.
Eh, a Abinda muke cewa, muna tattaunawa ne akan wannan batu da ake cewa madugun jam'iyyar NDC ko kuma mataimakin shugaban kasa a shekaran wanda zai tsaya takara a shekara ta 2027 da shi wanda zai tsaya shugabanci, wato Peter Obi, a wannan jam'iyya ta NDC, ana cewa ma wai zai bar jam'iyyar NDC din. To shine muke ji a matsayinka na mai shari'a, kuma dama dai kai kana tare da Rabi'u Musa Kwankwaso. Ban san matsayinka a wannan jita-jita ba, ka samu wannan labarin, kuma ya gaskiyar labarin yake?
To, na samu wannan labari. Ka san yanzu abin da sa muke maganan nan, an ɗauki siyasa na sa rai ne. Su kansu cewa a koma wannan jam'iyya ko wannan, wasu dalilan da aka bayar ba wasu dalilai mai ƙarfi ba ne, inda demokradiyya na gaskiya ake yi. Yan takara ne aka ce an raba, an bashi kaza, an bashi kaso kaza, shi kuma ya ce ya fusata, shi in haka ne zai bar jam'iyyar. To kaga ba ana yi don jama'a ba ne ko ba ana yi don kasa ba ne, tunda ana yi ne don son rai.
Kana ga shi ne kawo wannan jita-jita kenan?
Shi ne ya kawo jita-jita, kuma ya furta ne in dai ba daidaita ba an sa nashi, to kamar yadda yake buƙata, to zai iya barin jam'iyyar. Kuma duk wannan abin da ake duk shiri ta ne saboda ba demokradiyya ba. Sai ka rasa ma a cikin su waye democrat, tunda democracy yana buƙata ne cancanta mutane su zaba, ba maganar ɗan gidan wani ba ne ko ɗan gidan wani ba ne.
Shi
Amma yanzu siyasar da ake yi ko shi da ake yi, ake cewa ɗan gidan Kwankwaso su ba zaɓe su ba, su ma za su balle, su wannan yan gidan wani ba zaɓe su ba za su balle. Ka gama democracy.
To wannan wanda yake ƙoƙarin ya farraka jam'iyyar, shi wane ne wannan?
Ai ba fara kawo ba ne, chairman na party ne ce ga yadda aka yi. Da an yi 60-40 ne, to yan takara aka samu wasu da ba daga ɓangaren Kwankwaso suke ba, sai suka fara raki. To tun da zai ba daga ɓangaren mu ne, in ba zai yi a sa namu ba, to za mu bar jam'iyyar.
To dama haɗaka ne aka yi a jam'iyyar ADC din a jihar Kano, koko me ya faru?
Haka ne, wata jam'iyya ne ba haɗaka ba a ƙasar nan? Ko APC da ke magana haɗaka ne.
To
Suna da mambobi na ido, akwai kuma mambobi na koyi masu sa alƙafi hijabi. To ba ta jam'iyyar da ke ba haɗaka ba ne, tun da dukkan makami ba wanda suke da wani manufa cewa za mu yi wannan saboda kaza kaza ne ko kaza kaza ne, dukkan su abu ɗaya ne kawai.
Barista, me kake gani ya ƙarfafa wannan jita-jita da ake cewa Kwankwaso zai bar jam'iyyar NDC? Kana ganin
Ai na ga ai kamar da na shaida maka, kan rigimar matsayi ne na yan jam'iyyar wanda suka zo shi suka shigo tare da Kwankwaso, suna buƙatar wasu matsayi wanda ba su samu ba, aka ba wancan wanda suke cikin NDC din kafin su. Kuma dama akwai agreement cewa wanda zai ɗauki kaza, wanda zai ɗauki kaza. To amma yanzu abin ya gagara, sai suke ganin to in dai ba za a yi kamar da aka shirya su faɗa ba, to su za su bar jam'iyyar.
To dama ana zargin cewa yawancin mutane da suke jam'iyyun nan na 'yan adawa kamar suna ma jam'iyya mai riƙe da mulki aiki ne. Kana ganin hakan yana so ya tabbatar hakan ne, ko ya kake gani?
Ai ba ma su kaɗai ba kawai, wace jam'iyya ne ba tana wa Tinubu aiki ba a Najeriya? A kawo ta, wace jam'iyya ne wanda aka ci kuɗin gwamnati suka ɗiba, suna da cases a EFCC? Duk wanda gwamnati ta ce ta yafe musu, kuma duk suna bin bayan ta ne. Wanda kuma ba su kuɗin ba, aka ɗan ba su abin da za a ba su kanasa, suna goyon bayan ta ne. Ai ba wanda dukkan jam'iyyar nan ba wanda zai ce ba tare da Tinubu yake ba.
Au, duk jam'iyyun naku har da jam'iyyar taku duka kuna tare da Tinubu kenan?
Wace jam'iyya?
Jam'iyyar taku.
Wace?
A'a, wanda kake ciki.
Ai na fita.
Oh.
Ai tun da gane cewa ga abin da ake yi makirci ne, na fita.
Oh.
Kuma ba canji, duk tafiyar ɗaya ne. Abin da kake ganin kazanta wajen APC shi ma ake yi a NPP, shi ake yi yanzu haka NDC, shi ake a ADC. Su abin duk ɗaya ne kawai.
Duk abin duk san makal.
San maka tafiyar su ɗaya ne. Suna cewa duk wani duk ba su da wani kyakkyawan niyya ga Najeriya. In za da kyakkyawan niyya ga Najeriya, sai su gaya ma Nigerians cewa ga abubuwan da muka yi niyyar ma na 'yan Najeriya, ba maganan kushiya ba. Ka fahimce na yi?
Na fahimce ka.
Yau saboda ka yanzu kun ka lura, duk kowa ya gama lakin shi.
Koma ne akan Tinubu. Tinubu ya ma mutanen shi, Tinubu ya cuce mu, Tinubu ya kaza. Su kuma ka tambaye tun da suke mulkin nan mai suka yi, wani abu suka ɗanɗana ma ɗan arewa ko kuma ɗan uwansu ko kuma mutanen Najeriya suka ji daɗi suka ce sa son su? In ka duk bincika su ta kan ba ko ɗaya.
To ina mafita?
Mun riga mun shiga rijiya mai zurfi. Sai wanda Allah ya fito da shi.
Mun dai shiga ɓoye biyar kenan. Allah sa Allah ya kiyaye kai a relating din mu.
Amin, amin.
To amma to ina mafita, barista, ina mafita?
Mafita kawai mu tsaya mu nuna ma jama'a cewa su iya faɗin cewa ba mu yadda ba, su kuma yi kira ga gwamnatin Najeriya ko kuma su kira ga mutane masu kishin Najeriya cewa duk wannan jam'iyyun a rusa su. Duk jam'iyyun a rusa su, sannan kuma duk wani shugaba da ke ciki kar a bar shi ya sake tsayawa takara ko kuma tsaya wani shugaba a jam'iyya sai ya bayan shekara 10. Don haka haka za a samu sana. In ko ba samu haka ba, sai za ka ga mutane wasu na kiran cewa sojoji su dawo. Ba magana sojoji su dawo. Jam'iyyar za a rusa su a sake shiri. Wanda duk ya tsaya su shugaba a kowace jam'iyya ba da dama tsaya wata shugaba ko sababbin jam'iyya. Ko idan wani tasiri.
Wato Kai a ra'ayin kana ganin kawai a rushe jam'iyyun nan gaba har da ita mai ci mai riƙe da ragaman mulkin.
Dukkan su a rusa su, duk wanne ne mai gaskiya?
To in aka rusa su, ina matsayin su kuma shugabanni da suke riƙe da mukamai daban-daban?
A national conference a ba da kamar da aka so a yi national kan a samu wani kamar da aka yi national kan a sa wani ya riƙe rikon kwarya, ko ka soja ne a sa shi ya riƙe rikon kwarya. In an gama arrangement an rusa wannan, duk wanda ke sunan shi a rajista ya taɓa riƙe mukami a wannan jam'iyyu, a hana shi tsayawa takara ko da jam'iyyar ne ko kuma gwamnati. A buɗe sababbin jam'iyyu wanda sababbin yara matasa masu kishin Najeriya za su sa kansu a ciki don a samu gyara. Amma duk wani abin da za a yi ba haka ba, to ba nan muna shiga rijiya ne, sai abin da Allah ya yi.
To Aisha, to Allah ya kyauta. Barista Ibrahim Alkali, muna godiya da wannan gudunmuwa taka.
To na gode, Allah ya saka da alheri, Malam Abdullahi.
Amin, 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 amin.
Sai na ji ka.
To amin.
Thank you.
Yawa.
Yawa.
Yeah. To kaji, bari mu fara da na ƙarshen nan dan na kana ta kada kai saboda shi nashi ya fi zafi. A barista Ibrahim Alkali, ban san abin da zaka ce, me kake ganin ya kamata a yi? Shin za mu na alkali ne da ya a rushe jam'iyyu a sake sabon shiri a zaki? To ina matsayin su masu riƙe da mukamai daga shugaban kasa kasara?
Idan aka haka an An komar da mu baya sosai kenan.
To me kake gani ya kamata a yi?
Yawwa. Ina ganin abu su ci gaba da kasancewa, amma dai shi ɗan Najeriya wanda dama da bazan shi ake rawa, wanda duk wannan abun ana yi ne domin shi ya fito ya zaɓi wayannan jam'iyyun, to sai a yi la'akari yanzu faɗa ya rage mu yau kan mu masu jefa kuri'a talakan Najeriya. Na ca faɗin cewa a daina la'akari da tambarin jam'iyya, a kalli halayyar mutane. Wayannan mutane da suke fitowa suna neman kujerun siyasa ɗin nan, mukaman nan, a cikin mu fa suke, ba daga sama suke saukowa ba. Ba ma daga wani jiha zai fito ba, daga mazaɓansa, mayankan inda cibiyansa take, a nan zai fito ya ce yana neman a zaɓe shi kaza. Kaga kenan an san shi. Tun da yanzu kaga kamar ni ba zan tashi je bayan sa ce ina neman ɗan takarar majalisa ba. Yawwa, ko a Kaduna ma ba zan iya zuwa Zangon Kataf in ce ina so a zaɓe ni ɗan majalisa ba.
Ba zai yiwu ba.
Sai a ƙaramar hukuma na, kuma a ƙaramar hukumar na ma sai a mazaɓa na. Kaga dai an sanya, an san iyayena. Ka fahimta ko?
Haka.
Yawwa, to shi yasa ce a dawo zaɓin mutane.
To bari mu ga Honorable Said Hassan akan layi ya dawo. Honorable Said Hassan, ka dawo wannan shiri na siyasar Najeriya yau daga nan PNB. Na yi maka tambaya ne cewa shin me kake ganin ya sanya shi Kwankwaso a cikin madugunku da shi Peter Obi ake ganin cewa kila suna da magoya baya wanda yake yan gani kashe ni, wanda ke so in ba waɗannan mutanen ba ne, kuma kowa yana da magoya bayan su daidai gwargwado, kake ganin ake musu wannan bita da kulli? Kuma gashi can akwai wasu masu zargin cewa jam'iyya mai riƙe da mulki ita ce take amfani da matsayinta tana farraka su, tana jawo musu matsaloli a cikin jam'iyyunsu. Ya kake duban wannan zargi da ake yi?
Ita a zargi na farko ma da aka fi an ga jam'iyyar ADC ta haɗa al'umma da yawa a guri guda. So ganin cewar an haɗa guri guda, so za a iya.
Ita jam'iyya mai riƙe da ƙwallon mangwaro, wato APC kenan. To shine sai aka sakarwa ita jam'iyyar NDC mara dan ta shigo sai dan wani playing ground wanda ake ganin ba za ta kai nasara ba. Tunaninsu Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ba zai fita daga wannan jam'iyyar ba har lokacin da suka yi primary election, ya zamanto cewa INEC ta rufe duk wani canjin sheka. To sai suka ga kuma cewa a ɗan lokaci daga irin shinshina kamar kare na shinshina takalmi.
Ɗauka zai.
San dama ɗauka zai. To daga jin wannan maganar sai Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, da yake yana da fikira, shi ma tsohon ɗan siyasa ne kuma classmate ne na gwamnoni tare da shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Saboda haka kuma classmate ne a majalisa ta tarayya, shi yana Senate, shi kuma yana deputy speaker House of Representatives. So irin waɗannan abubuwar kwarewa na siyasa, shi ma kwararre ne. Kuma siyasa, kai ka san cewa siyasa dama a ɓangarancin arewacin Najeriya ma aka fi iyata. To saboda haka kwarewarsa ta sa ya fita daga ciki ya dawo wannan karamar jam'iyyar ta NDC. To wannan jam'iyyar ta NDC, Peter Obi yana da ƙarfin da ya fi ƙarfin na shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a yankinsa na kudancin Najeriya. Domin akwai 'yan kabilu wanda suke gani kashe ni, wanda su kawai lokaci ne da a Igbo land su ma za su karɓi ragamar wannan ƙasar. To wannan shine siraɗinsu na cewa su yi amfani da dama don su karɓi wannan mulkin. Dr. Rabiu Musa Kwankwaso kwarewarsa na bai huta ba a matsayinsa na ɗan siyasa. Ita siyasa da kake ganin da ka barta ka barta. Amma muddin kana ci, kana engaging ɗin mutane, kana zama tare da su, kana jin view ɗin mutane, kana ɗauko kuɗinka kana sawa ana tafiyar da jam'iyya, to duk jam'iyyar da ya koma haka za ta samu irin wannan ƙarfi da tururuwa a rinka shigowa. Kuma aka yi structure a daidai. Yanzu mu a jihar mu ta Jigawa muna da ɗan takarar gwamna, muna da ɗan takarar sanatoci, duk inda ka sani muna da ɗan takarar House of Representative. Kamar yadda ne maka a baya, na zo kwamiti na screening, sun tambaye ni ya ba su ga mutane da yawa ba. Nake gaya musu talauci ne yayi yawa, mutane ba su da kuɗin da za su sai fom. A duk jam'iyyar da ka zo ka tsai da ita ka ce ga fom kyauta, kowa ya zo ya shiga, to a nan ka haddasa fitina, ka haddasa kashe-kashe, ka haddasa da tashin tozarma da cin mutunci da wulakanci, domin kowa yana gani secondary election zai je ya tinkara. Secondary election kwa, secondary election shine na Allah Subhanahu wa ta'ala da yake ba da mulki ga wanda ya so a wannan matakin. Saboda wannan matakin ka shiga ballot paper, ka shiga ballot box, CV ɗinka ya ɗagu, ba wanda zai ganka ya ce eh, wannan ya taɓa tsayawa takarar shugaban ƙasa, takarar gwamna ne. Shi yasa zaka ga a tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, ko da sama da ƙasa za ta haɗe, sai ya ga ya kama jam'iyya tana da ƙarfi ba ta da ƙarfi, ya zama cikakken ɗan takarar shugaban ƙasa a wannan jam'iyyar. Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ba haka yake ba. Za ka duba ka ga yau ya yi haƙuri.
Honorable Said Hassan, gashi ka ɗauko bayani dalla-dalla, sai kuma lokacin yana hararan mu. Kila za mu ɗan kwana a nan, kila nan gaba da yake muna da sauran shirye-shirye akan harkokin siyasa, za mu sake gayyatan ka domin ka bada gudunmuwar kamar yadda ka saba. Muna godiya.
Wannan babu damuwa, ni ma yana godiya.
To madalla. To jama'a, gashi lokacin ya kai, amma ban sani ba, cikin gurgujicin minti guda kafin mai sallama da jama'a, ya kamata ka ce wani abu.
Eh, to abin da zan ce kenan, mu daina la'akari da tsalle-tsallen da 'yan siyasa suke yi da jita-jita cewa za su canja daga jam'iyya kaza zuwa jam'iyya kaza. Saboda yanzu mu canza sauyin siyasa mu masu jefa kuri'u, mu yi la'akari da mutum, mu zaɓi mutum, kada mu zaɓi tambarin jam'iyya. Idan shi Rabiu Musa Kwankwaso na gari ne kuma muna ganin kamar zai kai mu ga ci, shikenan. Mu manta da jam'iyyar da ya fita.
Da shi da Peter.
Ko jam'iyyar kuli-kuli yadda kake cewa ya koma, sai mu je mu jefa jam'iyyar kuli-kuli. Kai kake faɗin wannan dama ko? Yawwa.
Dan ina ba nufi koko dan ina
To ai wato dai a taƙaice dai ko tambari na siyasa mutane su da la'akari da shi na jam'iyya. A bi mutane, a bi halayyar mutane, a zaɓi mutane na gari, a zaɓi mutane masu tarihi, masu tarbiyya tun daga gidajen Yawwa, ba wai jam'iyya ba.
Ba wai jam'iyya ba.
To muka yi wa kanmu haka ba mu kyautata ba.
Ka san shi Barista Ibrahim Alƙali ya ɗauko maganganu da yawa.
Da yawa, ƙwarai.
Wanda yake kila a nan gaba in an mun ɗauko wani Maudu'in da ya kama da wannan, kila ma ɗauko su mu ga shi inda ya dosa.
Gaskiya.
Domin amfanin masu kallon ma wannan gidan talabijin na PMB.
Gaskiya
Da muna godiya da wannan gudunmawa da ka bayar a cikin wannan shiri, muna godiya.
To, masha Allah, Alhaji Abdullahi.
To, kuma muna godiya ga shi Honorable Sa'id Hassan, dan jam'iyyar NDC, daga jihar Jigawa, kuma da shi Barista Ibrahim Alƙali, shi kuma mai fashin baki kuma masanin harkokin shari'a, da ya mana bayani da kuma irin ra'ayinsa na ganin cewa yana ganin shi ya ce ma duk a rushe Kowa ya huta.
NDC. Duk a rushe sai ya ce ƙwarai.
To, alhamdulillah, kuma dai menene, ku masu kallon ma wannan gidan talabijin na PNB, mu haɗu a cikin shirinmu na gaba na siyasar Najeriya a yau daga wannan gidan talabijin na PNB da ke zuwa mu kai tsaye zuwa duk inda kuke a faɗin duniyar nan, musamman ma a shirin a tashar mu ta na concert da muke haɗawa da su kuma suke haɗawa da mu, suke haɗa shirye-shiryen mu a free to air. Muna inda kuka labulo PNB a wannan da sashe ko kuma tasha ta na wannan hukuma ta na Wato na concert, lallai za ku sadu da PNB kuma za ku ga shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa a cikin wannan shirin.
PNB.
A madadin hukumar gudanarwar wannan gidan talabijin na PNB da ta bamu daman gabatar da wannan shiri na siyasar Najeriya a yau, ni Abdullahi Umar Kwarba nake cewa sai wani jikon.
A duk lokacin da al'amura suka shige muku duhu, domin gano bakin zaren da samun haske, hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin siyasar Najeriya yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya yau na PNB TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko, tare kuma da masana al'amuran yau da kullum, domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin siyasar Najeriya yau.